Kowane hali jihar Kano ke ciki a ƙarƙashin jagorancin gwamnati mai ci a halin yanzu?
Kano ta shiga wani hali a gwamnatin APC a jihar Kano a fannoni daban-daban na rayuwa. Fannoni daban-daban na rayuwa, in muka ɗauki aikin gona, mun samu koma baya a wannan yanki. Matasa mazansu da mata babu abin yi. Rayuwa ta yi kunci, ta yi tsanani. Muke fata da taimakon Allah subhanahu wataala mu zaɓi jam'iyyar PDP, mu ga canje-canjen alkhairi a jihar.
Harkar rabon taki ga manoma shi kaɗai ne zai jure harkar ruwan sha, dama gwarzo ne bare.
Turƙashi, wannan ce ta sanya muka himmatu wurin ganin an farfado da harkokin noma da kiwo tare da kawo sabbin hanyoyin da za su bunƙasa fannin na noma da kiwo ta hanyar amfani da sabbin dabaru da na'urorin zamani don ciyar da jihar Kano gaba. Daga cikin kyawawan tanade-tanaden da muka yi na bunƙasa fannin aikin noma, akwai inganta kamfanin samar da takin zamani na Kasko da sanya masa sabbin injinan zamani don samun damar wadata manoman jihar Kano da takin na zamani cikin sauƙi da samun wadataccen abinci, musamman a lokacin noman rani da na damina.
Har tafiyar ta yi nisa za a yi rubas a ɗauko ta kai.
Za kuma mu ba da cikakkiyar kulawa ga yankunan da suka fi mayar da hankulansu akan kowane irin nau'in noma da kiwo ko sana'a da suka ginu a kai tun tale-tale, da koyar da su sabbin dabaru da ma ba su tallafi na musamman.
Allah Ubangiji lamunce ta kai jihar Kano ya zama gwamna.
Kiwon dabbobi da kaji da kifi, mun shirya tsaf don koyar da matasanmu da mata don ba su horo da jari da nufin samun abinci da kakkaɓe zaman kashe wando.
Da yardar Allah ta kai zai ba mu agajin gaggawa da masu damfara na ta sai baitul malin dukan talakawa.
Ga lokacin kai ya zo, Malam Salihu Sagir ta.
Da haka mu bukatar mu a wannan jam'iyya ta mu ta PDP, Allah ya ba mu nasara mu ga me za mu yi wa al'ummar mu. Allah ya ba mu nasara mu hidimta wa al'ummar jihar Kano, mu hidimta wa Kano da Kanawa, mu ga me za mu yi wa al'ummar mu. Matasan mu suna nan babu abu yi, gonakai sun shiga wani hali, noma ya lalace a jihar Kano, kasuwanci ya lalace a jihar Kano. Akwai bukatu masu yawan gaske na al'ummar jihar Kano. Wannan ita ce bukatar mu kuma shi ne burin.
Eh, mai raba arziki Allahu kai na saka a duk farko, me yi ba da koyo ba, me saka wanda ya ɗauko, me raba arziki da muluki har ga waɗanda ke sako, wanda yake zubo da ruwa a sama'u a ƙasa ya sauko, wanda yake nufar iska mai sanyi har ta yau sabuko. Na yau durƙuso gurfa ne na girshe ina miko, na ɗaga hannuwa ne sujjada ga shahawa ya sauko, sata kai ya zama gwamna a Kano, yanci abin giwa. Raba gardama ya zo, PDP muke fata, Salihu ɗan Sagir ta kai a Kano mu ba da waiwai ba. Raba gardama ya zo, PDP muke fata, Salihu ɗan Sagir ta kai a Kano mu ba da waiwai ba. Eh, ba wai zantuka na ƙazab ne ke taken siyasa ba, ba wai cin mutunci ko hargowa ke wata ke ba, ba wai zage-zage da ke ta mutunci ke da daɗi ba, ba wai kyau na fuska shi ‘yanci ke yi wa duba ba, ba wai ka zamo mara kunya siyasa ke wa duba ba, ba wai ka zamo ɗan cali da cali kama da sauna ba, ba wata farfaganda ya ɗata aka yi wa nema ba. Jajirta da kyawun niyya ɗai ‘yanci yake duba, wanda ya baka ka bashi, ba mu yarda da raina kowa ba. Salli ala Muhammadi mai kyan hali ba da kokwanto ba.
Jagora na gaske da kyan halayya ba da ko zambo ba. Me yin shugabanci ba 'yan sanda ba da sojoji ba, shi yayi shugabancin duniya sa'in ban ji ko zambo ba.
Mai raba gardama ya zo, PDP muke fata. Salihu ɗan Sagir Takai a Kano mu ba da waiwai.
Salihu ɗan Sagir Takai zance na saza na yo duba, ba mulkin siyasa ko halin kaka ka duba ba, ba wai ai siyasa ko da jini ko rai a ɗauka ba, ba sara da suka ko a zubar da jini a ɗauka ba.
Mai raba gardama ya zo, PDP muke fata. Salihu ɗan Sagir Takai a Kano mu ba da waiwai ba.
In ilimi ka sa a yi mulki, Salihu ka fi cancanta. In kuma tarbiya ke sawa, to Takai ya cancanta. In na sama ake bi babu ya shi Takai abin duba. Mai raba gardama da ɗabi'a ba mulki da zambo ba.
Mai raba gardama.